To aƙida guba ce, in ta shiga cikin mutum to huta ta wahala gare ta. Eh, guba ce aƙida. Muguwar guba ce, saboda mutane in aƙida ta shiga makautar biyayya ne ake yi. Eh, to a bisa kai yanzu wannan matsalar ta Gabas ta Tsakiya, za ga suna ɗauko littafan Ibn Taymiyya, waɗan shi da Tatar ko ƴan Shi'a, Ibn Taymiyya ya ce kaza, ko in ka tayi Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce kaza. Ibn Kasir ɗan adam ne kamar ka, Ibn Taymiyya ɗan adam ne kamar ka. Fanse ne shi ma a lokacin shi da irin basira da Allah ba shi. Wannan ba zai koma ba, shine kuma zai kasance abin addini ko référence na addini. To su ƴan Wahabiya yawancin su référence zaka gani in suka hudda duka, aka hudda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka hudda sahabbai, yawanci zaka ga référence kinsu shine Ibn Taymiyya, Ibn Jauzi, Ibn Waye, Ibn Abdul Wahhab, kaza kaza. Wannan littafan su ne suka karanta a jami'a, kuma su ne za su ci gaba da karantawa. Wannan fansekin da suka tayi da ita da zamanin za su tsaya a wannan zamanin ne, ba za su yi évoluer ba. To wannan matsala ta siyasa ko ta politique na Gabas ta Tsakiya za a juya musu shi, a jefa musu, a ce wannan harkar siyasa ce, wannan ba harkar addini ba ce, kar ku shiga, kaza kaza. Shi kuma yanzu wannan yaƙi da ake zai koma ne yaƙin addinai. Vers la fin des temps, manzon Allah ce za a yi guerre de civilisation, ita ce almalhama. To ba za ka ga ba sun kawo maka wannan hadisi na malhama da ababe duka na alamomin tashin kiyama da sauransu. Kawai za su tsundumi abin da aka koya musu ne a can na yan Shi'a, tun da kafirai ne, waye waye da su da Isra'ila, dan juma da dan jumai ne. To a yanzu bai kamata ba a yi wannan tsokacin yanzu ce a tun da dai duka kafirai ne, a suka ce a tun da faɗa ne tsakanin kafirai da kafirai, amma yan Shi'a sun yi dama dama. A kafiri akwai dama dama? Suka ce yan Shi'a sun yi dama dama. Kun hudda yan Shi'a daga cikin musulunci. Eh, babu zancen wannan ma. Sun wa'yansu daga cikinsu sun ce yan Shi'a kafirai ne saboda suna zagin sahabbai. To Qur'ani ta ce maka zagin sahabi kafirci ne ko menene? Ba sahabi ba, kowa ka zaga, in ka tayi gobe kiyama Allah zai hudda mishi hakkin shi. Amma ba wanda ya gaya maka, ba Qur'ani ba hadisi inda aka ce maka dan wani ya ce ya aibata sahabin manzon Allah zai je shiga wuta ko kaza kaza. Ya fasa, ya fasa. Kuma su ma ko take yan sunnan, littattafai diya na yan sunna suna aibata wanda suke yan ahlul baiti ne, su ce wannan a munafiki ne, ko wannan kaza ne, ko kaza ne. Duka kowa iyayen iya gwargwadon shi na cin zarafin wancan. Kuma da wuya ka gani sun ma juna adalci. Da wuya, da wuya ka ga wani ɗan Shi'a ya faɗi gaskiya, ɗan ahlus sunna ya zo ya ce gaskiya faɗa. Da wuya ka ga ɗan ahlus sunna ya faɗi gaskiya, ɗan Shi'a ya fito ya ce a kaza, ko ɗan ɗariƙa ya yi kaza, and see the to shine duka addinin ya aka maida shi duka aka siyasantar da shi. Kana ganin gaskiya za ka makauce mata ka iya, saboda kai ga abin da ka saba ji, ga irin abin da aka sa ma, ga abin da ka tashi da shi. To na tura muku wa'annan samarin, wa'annan yanda suka ce wannan, tunda suka ce a Wahabiya su ne suka kawo abin ne gashi da suna ta'addanci da saura. Eh, kuma maganganun da suka faɗi akwai irin karantarwar da ake yi, amma Albani Allah ji karan shi, Ja'far Allah ji karan su, su iya gwargwado, bakin gwargwado abin da suka fahimta ne su suka zo suka karantar da al'umma. Kuma kowane malami iya da kurakuran shi, amma aikin zaka diba nashi da yayi ma al'umma, aikin su yayi alkhairi. Ba dan adam da baya sabo ko bai kuskure ba.